Mummunan ƙarshe.
Subhanallah.
Ɗan ƙungiya sun yi mummunan ƙarshe.
To.
Wato ba taɓewa a duniya da za ta sa littafin wanda ya halicce ka baka da iko yanzu ka hito ka yaba shi.
Babu.
Shi yasa nike kewa irin na tsoffin karatunsu na baya wanda zaka ji an hau mumbari malami na kumfan baki yana faɗin darajar Ƙur'ani da ƙimar Ƙur'ani. Mun shiga kewa ta irin wannan wa'azi, yanzu shi kenan ya gagare ku.
Ya gagara.
Mummunan ƙarshe, Allah raba mu da mummunan ƙarshe.
Amin. Su suka ja kansu.
Yanzu ba su da iko su zo su yaba Qur'ani. Shi yasa nake so da Allah in maku tuni, waya za mu yi da irin waɗannan tsofaffin wa'azi yanzu? Ya dai mu haƙura, ko mutanen ku na son irin wannan wa'azi na yaban Qur'ani, bari mu ɗauko tsoffin karatun tunan su na baya kafin mu fara da'awa. Saurara ka ji alaramma, bari ka ji darajar Qur'ani a bakin su amma da.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Ce wa laqad atainaka sab'an min
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atainaka, mun baka wata babbar kyauta. Mecece kyautar? Sab'an min al-masani, ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita su. Wasu ayoyi ne guda bakwai da ake yawan maimaita su? Suratul Fatiha. Allah ya ce kyauta ce muka baka ya Rasulullah. Wal Qur'an al-azim, sannan da Alqur'ani mai girma. Kenan Alqur'ani mai girma da Allah ya bada shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ma wata babbar kyauta ce. Shi ne littafin da fi kowane littafi alkhairi, shi ne littafin da fi kowane littafi girma, shi ne littafin da za ka karanta duk harafi ɗaya baka lada 10, shi ne littafin da karanta shi ibada ne, shi ne littafin da muke karantawa a sallah, shi ne littafin da muke karantawa mai addu'a, shi ne littafin da muke haddacewa mai daraja wajen Allah. Wannan littafi mai daraja da idan ka haddace littafin, mahaifinka da mahaifiyarka sai an naɗa musu sarauta a filin alkiyama kafin su wuce zuwa aljanna. Littafi mai girma, Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce mun ba da shi gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mummunan ƙarshe bai yi ba.
Bai yi ba.
Yanzu ba su da iko su yi wannan yabon. Kaji tsohon wa'azi irin na da.
Wallahi.
A faɗi darajar Qur'ani, a kambama Qur'ani, a kimanta Qur'ani. Yanzu wannan wa'azi mun yi kewar shi ba yadda muka iya. Yanzu ko masoyanku yan ƙungiyar ku na so su ji darajar Qur'ani, ba su da iko.
Sun maradadana hu asfala
Sun mara na hasfala. Yanzu iyaka abin da ya rage sai dai ku hito ku ce ba komi cikin shi, babu hukunci, duk Qur'ani ina kaza. Yanzu tsakaninku da shi sai dai kalubalanta.
Ƙwarai ko.
Yanzu mai wannan zuga Qur'ani yana cewa wanda ya karanta Qur'ani duk darajojin nan da ya faɗi, shine yazo yana cewa ba abu 100 cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko. Haka ne.
Yake cewa Qur'ani ba kaza ba kaza, duk wannan darajojin ya fasa. Mummunan ƙarshe bai yi ba.
Bai yi ba.
Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe.
Amin.
Yanzu wannan shine ƙarshen ƙungiyar nan.
Haka yake.
Ita kuma da haka ta cika.
Da haka ta cika.
A'udhu billahi.
Mummunan cika.
Fir'auna ya yi kyakkyawan cika. Saboda shi Fir'auna ya kalmar shahada.
Tabbas.
Matsalar da aka samu ne ba an sa ba, amma yayi.
Ƙwarai ko.
Duk duniya kowa ya san Fir'auna ya kalmar shahada. Ya yi ƙungiyar nan cikawa mai kyau.
Ƙwarai, tun da haka ƙarshen shi.
Eh, shi ƙarshen Fir'auna ya cikawa mai kyau, an sake ba a yi ba. Saboda sai da ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai da ya ce ya yi imani yana daga cikin musulmi, aka ce a'a, kama kara.
Ƙwarai ko.
Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kenan kaga shi ita kuma wannan kaji da abin da ta kare da kushe Qur'ani ta cika.
Ƙwarai ko.
Kun ji da yadda ƙungiya ta cika ita kuma.
Mummunan ƙarshe.
Kushe Qur'ani ta yi mummunan ƙarshe bai yi ba.
Bai yi ba.
Allah karɓa mu da mummunan ƙarshe. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Yanzu yabon Qur'ani yayi ƙarin ku, baku da iko, gani kuke kamar masussuka za ku yi ma aiki.
Dama ƙarshe ake ji ba.
Dama wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe ga masu jin tsoron Allah yake.
Gaskiya ne.
Kenan ya nuna ba ku tsoron Allah tunda kuka yi mummunan ƙarshe. Wallahi ka Allah ce wal aqibatu lil Wani wuri wal aqibatu lit taqwa.
Littaqwa. Ƙwarai kuwa.
Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu jin tsoron Allah. To ku ga ƙarshen ku yanda ya ƙare, kuna kushe Qur'ani. Kuma da ku kuka yabe shi fa.
Wallahi.
Uzu billahi. Uzu billahi. Allah Mu gangara Wurin masu tambayoyi.
Alhaji. wajen masu tambayoyi. To.